Wannan abin da suke son su yi kuskure ne, ba daidai ba ne. Cewa da muka samu labari za a kafa hukumar Hizba wai mai zaman kanta bayan wacce ake da ita wanda take ƙarƙashin gwamnati, wannan ko shakka babu kuskure ne. Kuma ina rantsuwa da Allah, billahi la ilaha illa huwa, wannan maganar da nake ba wani isa ni ba, ina yin ta ne saboda Allah, saboda Kano ta mu ce mu duka mutanen arewacin Najeriya. Duk abin da ya shafe ta ya shafe mu mu duka. Ina wannan maganar ne tsakanina da Allah, domin yanzu mun kai wani matsayi na lalacewa wanda duk abin da ka faɗa, kamar yadda na huɗu ba satin da in ce akan zato, to babu abin da yake cutar da mu a ƙasar nan kamar zato. Da ka yi magana yanzu kuma 'yan siyasa da sun ɗauko ta gurgurguma, sun san malamai za su sa baki, sai su maza su yi ga malam masallaci, sai ka ji suna cewa malamai za su kaza, za su ce kaza, za su yi magana akan kaza. To ku sani hayar su aka yi wajen a rufe musu baki. Wannan ai jahilin da bai san Allah ba shi zaka tsorata da wannan. Amma mutumin da ya san Allah, ya amsa kuma sunan malami mai karantar da mutane, ya fahimtar da su wane ne Allah, ai ya wuce wai ka toshe musu baki da wannan. In dai sun ga abin da ya kamata su yi magana, wannan riga malam masallacin ba zai taɓa sa su shiru da bakin su, su bar abin da yake kuskure ne suna ganin su shiru ba. Ko shakka babu wannan abin kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma wanda aka jingina masa wannan abin, shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wallahi muna masa nasiha tun daga bakunan mu har zuciya, ya ji tsoron Allah. Wannan abin ba alheri ba ne. Mai yiwuwa niyyarsa mai kyau ce, wannan tsakaninsa da Allah sani. Mai yiwuwa malamai ne suka tsima shi da ayoyi da hadisai, suka nuna mar ya kamata ya haka, shi yasa yake son ya haka. To amma mu sani, husnul niyya la yaj'alu la yubarriru al-khata. Kyakkyawan niyya baya sa fa kuskure ya zama daidai. Husnul niyyati la yubarriru al-khata. Cewa wannan niyyar ka mai kyau ce baya sa kuma in kai kuskure a ce kuskuren nan daidai ne. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ta yi niyyarsa mai kyau ce, to amma fa shi abin da ake so a yi kuskure ne. Kuma wannan da cewa za a samar da hukumar Hizba mai zaman kanta, mu sani cewa Hizba fa addini ce, Hizba musulunci ne. Abu uku ne Hizba: amrun bi ma'ruf wa nahyun anil munkar wa islahun bainan nas. Shine Hizba. To mutanen da su suke hana rigima, kuma ka zo kai ƙoƙarin haɗa rigima ta hanyar su, wannan ba ƙaramin fitina bace. Saboda haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya fi sauƙi ma da ya ce zai yi Hizba mai zaman kanta, ai gwara ɗan takarar gwamnansa da ya faɗi ya ɗauko shi ya naɗa shi gwamna mai zaman kansa, ya zai naɗa shi gwamna na balantiya, a mai kwamishinoni, a mai komai nasa. In ya so shi ya kafa tasa hukumar ta Hizba, ita ma mai zaman kanta. Wallahi in je wancan ba zai yi ba a doka, kuma kana ganin yana da haɗari, zai haifar da fitina, to wannan kuma ya mafi muni, domin ita Hizba kai tsaye ba siyasa ba ce, addini ne, kuma bai halatta wani ya siyasantar da ita ba. In wasu ne waɗanda ake ganin an kore su ba bisa hakki ba, kana iya zuwa ka kai karar su council na malamai. A ƙasar da muna da council ba guda ɗaya ba, cewa ga wasu mutane, abu ne na addini, an shigo da siyasa ciki, don haka kana son a duba, wannan za a duba, za a nemo duk mutanen a ji menene hujjar da yasa aka kore su. Idan don siyasa ce, wannan gwamnatin mai ci bata wuce a mata nasiha ba, bata wuce malamai su kalli idanta su ce ta gyara ba. In kuma dama.